Yauwa, so assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wannan sabon bidiyon ne wanda za ka yi hacking ɗin application ɗin nan wanda ake kira da AppLock. Shi application ɗin AppLock, kowa ya san amfanin application ɗin AppLock. AppLock application ne wanda ake ɓoye application da yawa. Ana ɓoye Facebook, irin su WhatsApp, abubuwa da yawa da duk wanda ka yi niyya za ka ɓoye shi. Amma yau mun zo muku da yanda za ka wargatsa shi, ka shiga cikin abun mutum, ka fito kuma ka maida shi ya koma kamar yanda yake da password ɗin wancan, ba tare da ya sani ba, ba tare da ya gane ba. Yauwa ɗan uwana, da Allah idan yau ne farkon shigowarka cikin wannan channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Mun gode. Da farko dai, kar na cika ku da surutu, mu shiga mu fara bidiyon. Da farko wannan shine application ɗin AppLock, gashi nan wannan, akan shi za mu yi bidiyo. Gashi nan AppLock, gashi nan na zagaye muku shi da jan rubutu, shine AppLock. Za mu shiga mu saita AppLock ɗinmu kamar yadda za mu nuna muku, sai mu danna kan shi kamar haka mu shiga cikin shi. Yau wannan shine fuskar application ɗin. Gashi nan da zarar ka shigo ciki kamar haka, zai ce ma ka saka password wanda za ka riƙe saboda kar ka manta. Mu bari mu saka wannan kenan. Ok, sai ya ce ka saka phone number saboda tsaron shi. Don ok, success. Gashi nan mun riga mun shigo cikin AppLock ɗinmu kamar haka, sai mu danna nan kenan. Gashi nan zai ce ka kunna wayannan abubuwan guda biyu, na farko wannan, na biyu wannan. Kowanne sai ka kunna shi, ka je ka saita shi a cikin wayanka. Za mu danna button ɗin kamar haka, gashi nan yayi alamar wannan, sai mu ƙara danna wannan wajen kenan kamar haka inda aka ce "I get it", gashi nan, sai mu danna shi kamar haka. To da zarar ka danna shi kamar haka, abin da za ka yi a nan wajen shine in ya kama sai ka danna ga AppLock ɗin nan a nan, shi za ka danna, sai ka je ka buɗe shi. Za ka danna shi ne kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, ga wani ɗan button nan a can a sama a kashe, shi za ka kunna. Sai ka danna ɗan button ɗin kamar haka, ka riga ka kunna shi. Kun gani, success. Sai kuma ka danna shi ma again na biyun, gashi nan, shi ma za ka ɗan danna ɗan button ɗin ne kamar haka, ka kunna shi, zai kai ka again, sai ka ƙara dannawa nan kenan kamar haka. Da zarar ka danna shi ma za ka kunna shi ne, ka danna ɗan button ɗin nan, shi ma za ka kunna shi kamar haka. Yawwa, da zarar ya buɗe ma kamar haka, success, ya riga ya buɗe ya yi. Abin da za ka yi shine sai ka yi back. Ga wani ɗan alamar cancel nan a nan wajen, shi za ka danna. Shi nan shi za ka danna kamar haka. Da zarar ka danna kamar haka, zai kawo ma fuska kamar haka. Abin da za ka yi shine sai ka danna nan wajen nan na sa wajen AppLock ɗin nan, gashi nan, shi za ka danna kamar haka. Da zarar ka danna, gashi nan ya riga ma har ya ɗora mana wasu application ɗin, ya sassa musu password. Ga su nan kowanne, kun ga wannan ya riga ya sa, wannan ma haka, wannan ma duk gashi nan ya riga ya ɗaɗɗora musu. Kun ga in dai kuka ga wannan bulin rubutun, to ya riga ya ɗora. In muka danna haka mun cire, in muka danna haka mun ɗora. Yawwa, to ya za mu yi mu cire wannan password ɗin na kan duk wannan application ɗin da aka ɗaɗɗora? Abin da za ka yi shine sai mu yo back, mu yo back. Kamar yanzu mun anshi wayar abokin namu, muna so shiga cikin Facebook ɗin shi. Yawwa, wannan shine Facebook ɗina, gashi nan wannan. To ina so in shiga cikin Facebook ɗin, sai na shiga kamar haka, sai ya ce in sa password, sai na saka password ɗina. Ok, gashi nan ya kawo min wannan password ɗin AppLock ɗin. Kun gani, ya ce dole sai na saka password ɗin AppLock ɗin. A ce ban sani ba, na haka. Ok, no password, gashi nan yana nuna a nan sama. Kula, in dai na saka zai ce ba zai ba. Gashi nan ina sakawa, ina ba haka ba ne ba. Amma abin da zan yi shine yanzu bari in saka daidai ku gani. Gashi nan na riga na buɗe shi, ya riga ya buɗe, success. Abin da za mu yi shine mu shiga cikin wannan application ɗin ba tare da password ɗin ba, in ba mu sani ba shine. Yanzu bari mu koma kamar haka. Wannan dama password ɗin na kan launcher na ne, wannan shine asalin password ɗin kan AppLock ɗin.
Abin da za mu yi mu shiga shine za mu shiga cikin setting na wayar mu kamar haka. Za mu nemo setting shine. Ok, ni ga setting na wayana gashi nan kamar haka, sai mu danna kamar haka. Da zarar mun danna kamar haka shine sai mu zan cire password ɗina. Ok, sai in nemo wajen da aka sa all application na kan wayana kenan. Ok, ni ga nawa nan kamar haka, zan shige shi kamar haka na danna. Da zarar na danna zai kawo min waje, ga su nan option option na application ɗin duka kan wayana shine sai in nemo AppLock ɗin kenan. Zan nemo application ɗin. Yau ga AppLock nan na gano shi, gashi nan a nan shine a farko. Abin da zan yi shine zan danna kan AppLock ɗin ne kamar haka. Da zarar na danna zai kawo min fuska kamar haka. Abin da za ka yi a nan shine idan kana so ka buɗe ka rufe password ɗin ka shiga cikin komai na mutum ba tare da ya sani ba. Abin da zan yi shine yanzu bari in je in ƙara shiga cikin application ɗin tabbatar muku da password a kan shi. Yanzu kamar haka Facebook ɗin nan haka in danna, ko kuma ba ma Facebook ba, again a cikin YouTube ɗina na ga da password shi ma. Shi ne yanzu ya buɗe, ga password ne shi ma ya ce sai na saka dole zai shiga, ba zai shiga ba. Amma yanzu zan je in cire shi kamar haka, in danna in yo sama in shiga cikin setting ɗina. Ok, idan na shiga setting ɗina kamar haka, ok, gashi nan ya kawo min, na shiga cikin all application, danna kamar haka. Yawwa, gashi nan sai in shiga cikin AppLock ɗin shi ma, shi nan kamar haka in danna shi. Da zarar ya kawo min option kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka shiga nan. Shi na wannan wajen da na zagaye muku, shi za ka danna kamar haka. Amma ku sani baya daɗewa, yana ɗan kaiwa 'yan mintuna ne kamar zuwa minti 5, 6 zuwa 10 zai dawo kamar yadda yake da. Password ɗin wancan wanda ya ɗora shine zai dawo. Wannan ba wai kun goge application ɗin bane ko kun yi wannan, a'a, kun dakatar da password ɗin ne na lokaci, kun dakatar da duka application ɗin daga kan wayar, sai zuwa wani lokacin zai dawo. Za mu danna shi kamar haka. Ok, sorry, sai mu danna nan ɗin kamar haka, nan kenan za mu danna shi kamar haka. Ok, da zarar mun danna sai mu danna ok. Mun riga mun yi wannan ɗin shi, sai mu yo minimizing kamar haka mu fito. Abin da za mu yi shine menene da menene dama bai shiga YouTube ne ko? Ok, ga YouTube ɗin mu a nan kamar haka. Abin da za mu yi sai mu shiga cikin YouTube ɗin mu kamar haka. Wannan dama na gaya muku password ɗin kan launcher na ne. Ok, gashi nan kun ga YouTube ɗin mu ya riga ya shigo da mu lafiya, success. Yanzu mun riga mun shigo cikin YouTube ɗin mu kamar haka. Abin da za mu yi shine yanzu za mu koma cikin Facebook ɗin mu shi ma mu nuna muku. Mun gaya muku dama idan yau ne farkon shigowarka cikin wannan channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna alamar subscribe. Shi nan ka danna wannan alamar subscribe ɗin, sannan ka danna alamar ƙararrawa za ta fito daga nan, ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Mun gode. Yau yanzu za mu yi back kamar haka mu fito mu je mu shiga cikin Facebook ɗinmu kamar haka. Za mu nemo Facebook ɗinmu. Yau ga Facebook ɗinmu shi ma kamar haka, sai mu danna shi kamar haka shi ma mu shiga. Wannan dama na gaya muku password ɗin kan wannan ina. Yau shi ma gashi na success, kun ga ya riga yi. Ɗan uwana, mun koya muku wannan abun ne ba wai don komai ba sai dan kai ma ka ƙaru, ka ƙara ka ilmanta. Da Allah idan yau ne farkon shigowa ka cikin channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba.
Please danna subscribe.
Mun gode. Sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba.